Masu kallon mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na Madubin Rayuwa. Kamar yadda muka sani, Madubin Rayuwa shiri ne da ke faɗakartarwa, da ke nishaɗantarwa, har da ilmantarwa. A cikin shirin namu na yau, za mu tattauna ne akan wani batu da yake damu, yake faruwa a cikin makarantu. Wato maganan cin zarafin ɗalibai a makarantu. Wato bullying kenan a Turanci. Sunana Maryam Ibrahim Bello, kuma ina tare da
Maryam Aliyu Ɗankyauta.
Masu kallon mu, abinda kamar yadda kuka ji da farko, yau za mu duba ne akan abin da ya addabi makaranta, ya addabi yara a makarantu. Watan bullying, cin zali a tsakanin su ɗalibai, da kuma cin zali a tsakanin su ma ɗalibai ya fi yawa. Kamar yadda muka sani ne, cin zali dai ba abu ne mai kyau ba. Amma kuma yanzu kamar yana ƙamari ne, ba wai babu ba ne kwata-kwata a da, amma yanzu abubuwan nan ƙaruwa suke yi. Maryam, menene shi kanshi cin zarafin, menene bullying kenan?
Eh, bullying a taƙaice dai an san cin zalin wanda bai kamata ka ci zalin shi ba, ko yana da rauni ko kuma irin ka girme shi. Kin ga akwai bullying kala-kala ne. Akwai wanda za ka yi wa kuna age mate, akwai wanda kuma za ku yi idan ka girma wani.
Wata in na gane kenan, kin ga kana yin bullying ɗin nan cin zarafi ne da ke faruwa watan tsakanin Sako da sako, ko kuma tsakanin dai yara dai a irin a ce shekaru ɗaya hakan nan, ko kuma kila suna gani kamar dan sun fi su ko da girman jiki ko kuma wani abu, sai ki gani watan kenan an yi bullying ɗinsu.
yara. Haka ne, haka bullying yake.
Masha Allah. To Maryam, wannan bullying ɗin dai na ga kamar cewa da irin kamar ma ana yi, amma yanzu kamar abun yana ƙaruwa ne ƙaruwa. Sai ki ga bullying ɗin nan fa, ko da kin ga kamar bullying ɗin nan akwai nau'ikan bullying kala-kala. Kin san wannan cin zarafin za ki gani tsakanin ɗan aji da aji, za ki ga kamar irin kila mutum yana son ya zauna a guri ɗaya a guri, sai ka zo ki ga 'yar ajinki, kuma fa za ki ga fa wai abu ma wani mamaki, ki ga fa wai ajin ku ɗaya da mutum, amma wai sai ki ga wai yana cin zarafin ki. To sai na rasa ma menene yake kawo wannan cin zarafin.
Kin ga dai a da ko da iyaye suna ɗauke kai, suna iya ɗauke kai akan abin da yake faruwa da yaransu. Amma yanzu iyaye kamar ba za su iya ɗauke fuska, ba za su iya ɗauke kai akan abin da yake faruwa da yaransu ba. Ana taɓa yaranka kaɗan sai ka je makaranta ka je ka yi magana ko kuma wani abu. Amma dai ya kamata iyaye su sani cewa za ka iya ɗauke, akwai abin da za ka iya ɗauke fuska a kai, akwai kuma abin da ba za ka iya ɗauke fuska a kai ba.
Haka ne, amma kuma ai Maryam, ba kya gani kamar yanzu hakan nan akwai irin al'amura da ke faruwa da yawa? Ki duba kamar wannan na makarantar nan da ya faru a cikin Abuja nan, da aka zo aka yi ta marin yarinya. Ki ga yadda al'amari ya kasance. Haka kawai kin gani aka ci zalinta, kuma kawai don an san cewa irin an fita. To wani lokacin kuma sai ki gani a cikin ɗaliban ne, sai ki ga wata ta ɗauki kanta ko kuma wani ya ɗauki kansa irin, to ina ga ko kila yana ganin kamar ko ya fi sauran yaran arziki ne ko kuma wani abu, sai ki gani irin shi dai gashi na zaki ga, to dan abin da mamaki, sai ki ga mutane fa yana tare da wasu ɗaliban, amma shi ne zai zama shugaba a ciki. Sai ki ga komai sai abin da ya faɗi tukunnan za su yi. To kin ga irin wa'annan abubuwan, kin gani tun da yana jin kanshi, duk yaron da ya ce ba zai bi shi ba, kin ga sai su tsangwami yaron, su saka shi a cikin a gaba, su ta yi mashi yadda suka so. Kuma kin ga maganar nan, kin ga kamar bullying ɗin nan, yadda zaki duba ki gani yanzu lamarin bullying fa yayi tsanani ne fa. Ki gani idan bullying ɗin nan, sai ki ga idan an yi bullying, kin ga yakan jawo ma mutum ya rasa ransa. Za ki ga yanzu ana mutum ya kashe, irin mutum ya mutu ba ka san menene abin da ya jawo ba. Kuma sai ki ga idan ma fa irin kaman hakan ya faru, kamar akwai wani abu da ya taɓa faru a makarantar da na yi, dan ni na yi boarding school ne. To Da na bar makarantar, ko da yake tun ina ma makarantar ana bullying, wannan bullying ɗin nan da sauransu. Kisan makarantar kwana kan eh daban yake.
Dama na boarding school ma daban yake, daban yake.
To amma kuma da na bari, sai ranar kawai ina irin ina scrolling ta cikin internet, sai na ga wani labari da ya ɗauka min hankali. Saboda ni mamakin da na yi, wai yarinya ce ta rasu a makarantar da na gama. Sai na ce kai, bari dai in bi labarin nan in gani. Da na bi labarin nan sai na ga cewa wai irin yarinyar ta rasu, sai aka ce wa iyayen yarinyar cewa ai yarinyar ba ta da lafiya, sai suka ɓoye zance, sai suka ce ai ba ta da lafiya ne. To ko da na bi labarin sai na ga cewa ga yanda baban ma ya gane, wai baban yana ta cikin Facebook ne, irin yana hira da, kin san Facebook ai zaka dinga kana ganin wasu, kuna exchanging numbers da sauransu dai, kuna hira hakan nan.
Eh,
To baban yake hira, ina ga sai yarinyar take gaya mishi ai ga makarantar da take. Sai yake tambayan ta, yake ce mata oh, shi ma dai kamar irin wane yana da ƴa a makarantar. Bayan fa rasuwan yarinyar an riga an komai, an manta zance.
eh,
Sai kawai aka zo sai nake ta bi irin abin da dai suke faɗa ɗin. Sai suka ce ai yarinyar, sai take ce mashi a irin wance ai ba ainihin abin da ya same ta ba kenan. Ki ji fa, shine baban kuma irin yana so ya ji menene ya faru da ita. Ashe wai yarinyar nan bullying ɗinta aka yi. Da aka yi bullying ɗinta, irin aka mata duk abin da za a mata, sai makaranta kuma ta gane irin ta riga ta galabaita. To sai suka ce ba za su iya ajiye ta, ta fi ƙarfin ajiye ta a clinic ɗin makaranta. Sai aka ce bari a fitar da ita waje, a kai ta asibitin da ke garin. Ana kai ta asibitin da ke garin, sai kawai ta cika a wurin.
ta cika.
To kin ga tana cikan nan, sai suka ce to ya za su yi? Sai aka dai ƙoƙari, sai suka san yadda suka yi abin su. Kuma wannan makarantar gwamnati ne fa, makarantar nake gaya miki nan. Kawai sai aka yi yadda aka yi rufa-rufa, aka gaya wa baban cewa ai gashi. Kuma kin san mu musulmai da ɗaukan tawakkali, sai mu ce to haka ne Allah ya so. To a hakan ne fa kin gaya miki aka zo aka rufe komai. Sai da wancan ɗin ne ta fito da maganan tukunna. Shine aka ce baban kuma sai ya zo ya ce to shi bai yadda ba. Ai tun da gashi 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 ga abin da ya ji. To kin gani fa yadda suka ɗaukaka ƙara aka yi magana kenan.
Da dai za a samu a dinga gaya musu ainihin abin da yake faruwa.
To kuma Maryam ne in tambaye ki mana, kin ga kamar yanzu wani nau'ikan abu ne za idan aka yi za a ce wa irin an yi bullying ne?
To dai suna da yawa. Kin ga na farko wayanda suke bullying ɗin ma za a duba daga wani hanya suke fitowa. Wasu suna koya ne daga wurin iyayensu.
Wani nau'ikan abu ne ake kike gani kamar irin idan an yi ya zama bullying? Irin ko kin ga ba bullying kila a ce ko duka, in yaro ya daki yaro ɗan uwansa, kin ga shi ma bullying ne.
Eh,
To wani kuma nau'ikan abubuwa ne ake gani idan an yi sai ki ce wannan eh wannan bullying ne, da ba sai lallai an daka ba?
kin ga akwai duka, akwai duka, akwai maganan baki. Kawai in aka maka ma magana da baki bullying ne. Akwai bullying kamar akwai cyber bully, akwai bully ɗin physical bully, a bullying ɗin akwai na baki, akwai kuma yanda za a yi a dinga ƙasƙantar da kai a cikin aji, a dinga ƙasƙantar da kai.
Akwai ma tsawa ma, eh, kamar irin tsawa haka, ko kuma idan ka yi magana sai ka ce, to kamar yau abin da ya faru ni dai a makaranta.
Ai duk shi ma wannan bully ne. Eh.
Akwai wata yarinya ne na gani take kuka. Sai na kira ta, to kuma fa ba makarantar kwana ba. To sai na kira ta, da na kira ta sai na ce mata musulma ce, sai na ce mata wance, me ya same ki kike kuka? Sai ta ce mun bata yi kuka ba, sai na ce a'a, ga hawa ga idonki duk hawaye, kuma ki ce mun baki kuka ba. Kuma yarinyar nan duk abin da ya same ta, kamar irin za ta yi exam hakan nan, takan zo ta same ni ta ce mun ga subject ɗin da take da shi, dan Allah Miss Maryam in taimaka mata. Sai ce mata to shikenan, kawo littafin ki, sai in ta kawo littafin ta in mata tambayoyi tana ansawa.
Mm.
To don haka muna da irin kusanci dai haka nan, sai na ce mata kai kar ki gaya min wannan, ki min bayani, ki gaya min ainihin abin da ke damun ki. Sai ta ce min ita gaskiya abin da ke damunta, ita yadda yaran 'yan ajinta, 'yan uwanta na aji suke mata. Na ce mata ban gane yaya me suke miki. Sai ta ce kin ga kamar yanzu in ta yi magana sai ki gani in ta yi magana, in kamar yanzu kila a ce ta yi magana kuma maganan nan laifi ne, saboda ita tana da baki ta yarinyar.
Sun ware ta.
Ko menene kafin ki gama faɗin abu ɗaya ta faɗa miki goma. To haka take. To sai kawai sai ta yi magana, kuma ni ne na mata magana da farko, ina ba ma da ita nake ba, da malaman ajin su nake. Sai ta saka min baki. Da ta saka baki sai na ce tun da kika saka baki a cikin maganan nan da ba naki ba, eh to dole ne sai kin yi participating. Za mu yi quiz ne, sai na ce mata dole sai ta yi quiz ɗin.
Eh.
Sai take cewa, "Ah, Miss Maryam," sai na ce mata dole sai ki, sai na wuce wucewa na. Kin gane? So sai na zo na sami tana kuka, sai nake tsammani ma wannan ne yasa ta take kuka. Sai ta ce mu a'a, ai da na gama maganan na wuce, sai yan ajin ta suke ta cewa ba gashi nan ba, to dan ba ta da ƙoƙari. Kuma quiz din zai zama tsakanin aji da aji ne. Kin ga sai suna gani kamar za ta kada su. Kuma ita ce irin tana aji mafi irin girma dai hakan nan da opponent ɗin da sauran irin opponents ɗinta dai hakan nan.
Eh. Eh. Eh.
To ita tana JS2, wanda kuma za su ka abokan hamayyansu kuma shine NJS1.
Junior JS1.
To shine sai gani take kamar irin hakan nan, sai su kuma suka yi ca a kanta. To dalilin da yasa ta yi kuka kenan. Ta ce to koyaushe ta yi magana sai sun dinga ce mata me yasa, kin ga bullying kenan.
Za su dinga hantaranta.
To sai ki gani kuma a hakan sai ta dinga jin wani iri, saboda ni ina ganin ta tana fita ita kaɗai, kika ta zauna a gefe ko karatu ne, an ce mata kai, ai ina ma ɗaukan misali da ita.
Bully ne.
Dan ni a gani na su sauran surutu kaɗai suke yi, ba wani irin abu ba. To amma sai ki ga ita tana zaune tana karatu. To sai ina son yadda take yi ɗin nan duk da wannan maganganun da take da shi.
Duk dai bully ne yake janyo irin wannan abubuwan.
Sai na duk bullying ne, duk bullying ne.
Duk bully ne.
To kin gani sai ta dinga jin wani iri, zai saka ta ma gobe in ma aka ce ta zo makaranta ta ce ba ta zo makaranta saboda wannan abubuwan.
Haka ne.
To Maryam, yanzu kuma bullying ɗin nan da yake faruwa a makarantunmu, laifin waye ne kike gani?
Gaskiya wannan ba za a ce laifin iyaye ba, ba za a ce laifin malamai ba.
To laifin iyaye, laifin malamai ne ko laifin masu makarantar? Dole dai wani dai yana da laifi a ciki.
Laifin masu makaranta da teachers.
Mm.
Abin da laifinsu shine ba sa taƙaitar da yadda ake bullying ɗin. Ya kamata su samu yadda za su.
To amma Maryam, ba kya gani kamar irin ki ga fa sai uba ya zo ya zauna ya kashe maƙudan kuɗi fa saboda kawai yaron sa su karatu, sai kuma yaro ya dawo maka gida ya ce an ci zalinsa a makaranta, iya za ka ji a matsayin iya baba?
A'a, kai ma ba za ka ji daɗi ba.
To shi ne abin da yake faruwa, kin gani sai tabbas.
Ba za ka ji daɗi ba saboda ba wanda zai so a ce an daki yaron shi a makaranta.
A'a, gaskiya ai ko a gida ne ma ba za ka ji daɗi ba.
Gaskiya ba za ka ji daɗi ba.
Yaron ka ne fa ya fita wasa, in ya je aka dake shi, wallahi haushi baƙin ciki kake ji, musamman ma uwa.
Baƙin ciki har sai ka ma iya ƙara mai.
Musamman ma uwa, gwara ubanni kila za su iya riƙe abun a cikin ransu, amma uwa wallahi sai ta nuna, dole ne.
Eh. Dole ne wallahi.
Dole zai dame ta. To yanzu kuma masu sauraron mu, sai ku biyo mu don mu ji ra'ayin mutane da muka hira da su akan maganar cin zarafi a makaranta.
Sunana Comrade Sa'idu Bashir Muhammad.
Masha Allah, comrade, ya kake ganin matsayin bullying a makaranta?
To gaskiya bullying ne, ma'ana zalunci kenan ko cin zarafin yara.
Cin zali tabbas.
To gaskiya bai da kyau a makaranta, gaskiya cin zali ba ma a makaranta ba. A ko'ina cin zali ko cin zarafi wanda ka fi ƙarfin shi bai da kyau.
To ya kake ganin ya ake gane wayanda suke cin zali?
Eh, na farko ana gane masu cin zali a ta ɓangare ko sashin da za ka ga na sama yana cin zarafin wanda na ƙasa da shi. So yawanci dai akan samu cewa ana samun cin zarafi wurin wanda ke da girma ne, wanda ya fi ƙarfi.
Watan dan sun fi ƙarfin wani sai su ci zalinsa kenan.
Yauwa, in babba ya fi ƙarfin wani ko yana da wani dama fiye da na ƙasa da shi, shine cin zarafi ko bullying ke zuwa.
Masha Allah. To yaya mene yake cin zali, in an ci zali, menene sakamakon cin zali?
Eh to a gaskiya baya da wani sakamakon cin zali shine gaskiya yana illan wanda aka ci zarafin shi. Eh, ma'ana za a iya ji mai ciwo ko kuma a sa mai wani tunani a zuciya ko a sa mai tsoro a zuciya.
Kenan za a iya ji mashi ciwo kenan?
To kin ga ya riga.
To ya ake gane wayanda ake cin zalinsu?
Eh to gaskiya ana samun su a ɓangare ne da za ki ga kaman ba su jin daɗi, ba su walwala. Za ki ga kowane lokaci suna a firgice ko a tsoro haka. To a wurin ake gane cewa gaskiya wannan akwai abin da ke tattare da shi ko kuma ana cin zarafinsa.
To laifin waye ne cin zarafin nan in ya auku a makaranta, laifin wane ne kake gani? Na ɗalibi ne ko na malamai ko kuma na masu makarantar?
Eh to, eh to a gaskiya in cin zarafi ko zali ya faru a makaranta ana ganin laifin malamai ne. Saboda in ɗalibi ya yi abu mai kyau za a ce malami, in kuma ɗalibi ya lalace za a ce malami. To gaskiya laifin malamai ne.
To wani shawara ƙarshe, wani shawara, wani kira za ka ba ma iyayen yaran da aka ci zarafinsu, kamar aka yi bullying ɗinsu kenan a makaranta?
To shawara na shine abu na farko, in yarinya ta kawo ƙara ko yaro ya kawo ƙara cewa an ci zarafin shi a makaranta, abu da ya kamata iyaye su fara yi shine su je makarantar nan su yi bincike.
Me sanadin cin zarafi ko cin zalin yaron da aka yi. In sun yi bincike, in sun tabbata eh yaron bai da gaskiya ne ko akan rashin gaskiya ne aka ci zarafin shi, sai a yi gyara. Saboda yaro gaskiya ba yaro na iyaye ba ne kawai, malamai su ma suna da haƙƙi da suke cirewa akan yara, amma ba wai a ci zarafin yaro ba ko a ci zalin shi. Akwai gyaran da za a iya ma yaro, yaro zai ɗauka kamar an ci zalin shi ne ko zarafi, amma gaskiya gyara ne aka mai.
To idan aka ci zarafin yaro, me kake gani ya kamata yaro ya yi in aka ci zarafin shi?
Eh to, a gaskiya in aka ci zarafin yaro, abin da ya kamata yaro ya yi shine kai ƙara ga na gaban ga wanda ya ci zarafin shi. In malamin makaranta ne ya ci zarafin shi ko ya ci zalin shi, sai ya tafi, ai akwai babba a makarantar, sai ya kai ƙara cewa.
In kuma ɗalibai ne fa?
In kuma ɗalibai da ɗalibai ne, kin ga daidai ma kenan, zai kai ƙara wurin malami. So da malami zai shiga tsakanin shi da wanda ya ci zarafin shi, sai a ƙwato ma haƙƙin shi.
Sunana Malam Ibrahim Adamu Murtala.
Masha Allah. Menene kake gani ake nufi da bullying a makarantu?
Bullying wato a Hausance ana nufi kamar ce tsangwama kenan ko kuma cin zali a makaranta, shi ake nufi da bullying.
Masha Allah. Wani nau'in abubuwa ne idan aka yi kake gani yake zama bullying?
Eh to, tsangwama a turance in aka ce bullying, tsangwama kenan. Abubuwa da dama yakan iya zamowa kamar cin zali. Wato ya rabu kashi biyu. Cin zali zai iya kasancewa ta hanyar faɗa a baki ko kuma ka yi shi a aikace. Abin da ya sa na ce a aikace, kamar ka ci zalin mutum da hannu ko kuma ka yi threatening mutum, ka yi nuna mutum barazana saboda kana da wani matsayi, Allah ya kai ka wani matsayi daban da bai kai wannan ba, to za ka iya faɗan shi a baki, ka yi amfani da shi wurin razana wannan mutumin.
Haka ne, masha Allah.
Shi ma bullying ne ko kuma cin zali.
To wani laifin waye kake gani, sakacin wane ne kake gani ake bullying ɗin a makarantu? Sakacin waye, su waye suke da hakkin wannan covering ɗin bullying ɗin?
Eh to, kowa na da ɓangaren da zai iya, kamar ce iyaye suna da haƙƙi, su ma malamai suna da haƙƙi, kowa na da wurin da zai yi.
To a makaranta laifin waye idan aka yi bullying yaro?
Wannan tabbas laifin malamai ne a makaranta. Saboda malami shi ke da haƙƙin da zai sa ma ɗalibi ido ya lura da duk waɗansu abubuwan da ke faruwa ko gudana tsakanin ɗalibai, ɗalibansa.
Wani shawara kake gani za ka ba wa iyaye akan idan aka ci zalin yaransu, to me kake gani, wani shawara kake ba wa iyaye game da wannan?
Eh, ko a addini faɗakarwa yana da kyau, ko kuma in ce nasiha wa 'ya'yanmu. Kana gida za ka iya nuna wa 'ya'yanmu ko kuma mu dinga nusantar da 'ya'yanmu abubuwan da ke da kyau a addinance da abubuwan da ba shi da kyau. Wato ka nuna ma ɗanka wannan abun in ka yi shi ba daidai ba ne, wannan in ka yi shi daidai ne. Kuma ka nuna ma ɗanka bambancin fari da baƙi. Daga nan yaro, wato kamar in ce dai ɗabi'a, yaro ya tashi daga ɗabi'a mai kyau.
To wani shawara kake ba za ka ba ma iyaye akan wannan maganan bullying ɗin da kuma su ma yaran kansu masu bullying ɗin, wani shawara za ka yi ba su?
Eh, a shawarce, shawarar da zan ba wa iyaye, yana da kyau su dinga lura da 'ya'yansu, especially in suka dawo makaranta. Tsakanin 'ya'ya ma akwai fira da ake yi, za ka ji wani ya doki wani a makaranta ko kuma a'a wani ya zunguri wani. Daga nan za ka dinga picking wasu. Yana da kyau ka dinga sa musu kunne, kana lura da abubuwan da ke gudana. Daga nan za ka dinga picking wa'yansu abubuwa. Sannan yana da kyau ka jawo 'ya'yanka kusa da kai, ko kuma kana malami ka jawo ɗalibanka kusa da kai. Kada ka dinga nuna musu halin tsangwama ko kuma a'a cin zali wanda zai sa su yi nisa da kai. Yana da kyau ka jawo su a jiki wanda zai sa wani abu ko da baka tambaya ba ɗalibi, in dai ka jawo shi a jikinka za ka ji wasu abubuwan da kake buƙata da dama.
To masu kallon mu, mun ji abin da malamai masana ilimi a makarantu masu koyarwa a makarantu suka faɗi dangane da maganar bullying. Gaskiya bullying, Maryam, tana ɗaukan nau'uka kala-kala, kuma kin ga laifin za a ba wa laifi malamai. To kuma wani shawara ne, Maryam, kike gani za a ba wa iyaye akan yadda za su ɗauki al'amarin bullying? Idan yaronsu ya zo musu da cewa an musu bullying, za su ce mishi je ka rama ne ko me za aka ce mishi?
Ni dai a ganina zan koya ma yaro na yanda zai iya yi defending kanshi. Saboda ba yanda za a yi a dake ka, ka dawo mun kana kuka, dan zan ƙara maka duka ne. Gwara ka samu yanda za ka yi ka yi defending kanka, ai ba wai kai ma za ka yi bullying ba ne, kawai defending kanka za ka yi, za ka kare kanka, ka kare mutuncinka.
To kuma ta yaya za ka kare kanka to?
Yanda suka taho maka da shi, in sun zo maka da shi ta baki ne, ka musu ta baki. In sun zo maka da shi ta faɗa ne, ramawa, ramawa.
Oh, wato kenan ramawa kenan. Kin gani ba bashi kenan.
Ba wanda zai ji haushi a nan. Wanda aka yi bullying ba zai ji haushi ba, iyaye ma ba za su ji haushi ba.
A ba wanda zai ji. To ba kya tsoro ya zama wani abun kuma? Ki ga ya taru mishi ko kuma wani abu.
A'a, za a dai san yadda za a yi a tare mishi dai dole sai ya san yadda zai
To ni ma gani nake kamar kin gani idan yaro ya zo maka gida da maganar bullying ɗin nan, irin gashi abin da aka masa a makaranta. Sai kawai ka koya ma yaro yadda zai yi defending kansa, yanda kuma defending kansa ko kuma ta irin yanda zai je ya kai ƙara.
defending kanshi. Yauwa, kar ya bari.
Idan ya kai ƙara, idan aka mishi abu, kar ya ajiye shi a cikin ranshi. Saboda sai ki ga masu wayannan bullying sai ki ga suna firgita yaran da aka yi bullying ɗinsu. Sai ki ga kullum firgita suke yi, ko kuma sai ki ga yaro kwata-kwata baya ba da hankali akan abin da eh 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 haka ne.
Suna yi gaskiya. Hankalin shi baya cikin abubuwan da ake yi ko a gida ko a makaranta sabida tsoro.
Haka sai ki ga yaro kuma shiru kuma saboda tsoro. Sai ki ga wani kuma kamar yadda 'yan ajina suke faɗa, sai su ce su wai irin alamar welcoming ne yadda suke ma mutum.
Haka ne.
Irin kin gane, za ki gani haka nan za ki ga sun fara, kin san da yake manyan aji yanda suke yi.
Eh,
So haka ne dole malamai ma su ma ya kamata su saka saka ido sosai gaskiya, su sa ido sosai.
malamai ya kamata su sa ido sosai.
Dan ba karantarwa ɗin nan ba shi kaɗai ba ne wannan ba aikin malami ba.
Gaskiya.
Aikin malami to ai yaro ya dawo kamar irin malamai fa uwa iyayen yara ne.
Second parent.
So idan ka suna nan kin ga daga safe har zuwa ƙarfe nawa su malamai suna tare da yara. Ya kamata su ma iyaye kuma su dinga koya ma yara irin tarbiyya. A dinga ba yaro tarbiyya a gida saboda kar yaro ya zo ya dinga cin zalin wani yaro kuma a wurin a makaranta.
Gaskiya. Ba daɗi abun, babu daɗi, babu daɗi.
Sai ki gani ba daɗi, ba daɗi. To wasu kuma ba wai koya musu ake a gida ba. Wasu kawai suna ganin iyayensu suna yin wannan. Yanzu to ɗa yana ganin ka kana faɗa da uba kullum. Ana duka, kin gani shi ma ba zai tsammani wani abu ne da ba kyau ba.
Kullum suna dambe. Haka ne fa.
To
Kuma wani sa'in ma suna kallo a fim, a fim, a TV.
wani lokacin haka suna kallo, to balle ma yanzu ni kam zaki ga yaran zamanin nan da waya kullum da TV kullum, su da wannan ne suka yi sabo.
Shine,
Ba kamar mu ba da ba mu kwata-kwata ma ba za ka ma riƙe waya ba, za ka ma ga waya ba bare ka riƙe shi.
shine ai.
To masu kallon mu, mun ji yadda hirarrakin ya kasance, kuma shawara da ga iyaye da a dinga ba wa yara tarbiyya masu kyau, saboda duk abin da ka koya ma yaro a cikin gida, tarbiyya yana farawa ne daga gida. Don haka malamai dai ɗorawa za su daga inda ka tsaya, kuma inda yaro suka ga bai yi daidai ba, sai kuma su gyara mishi. Kuma kai iyaye, kar ku yi gaggawa irin yaro ya gaya muku kaza ku yi saurin ɗauka. Ya kamata a tsaya a bincika. Kuma a madadin
Maryam Aliyu Ɗankyauta.
ni Maryam Ibrahim Bello nake cewa mu huta lafiya.